Allah ya taimaki uban daba. Wai taron nan dan me aka shirya shi ne?
Taron nan ya fassara kansa. Babu yadda za a yi mu ci nasara in babu haɗuwa don mu tattauna mu dubi menene matsalolinmu.
To matsaloli kamar waɗanne iri kenan?
Ƙungiyoyi ne na addinin musulunci daban-daban a wannan ƙasa suka haɗu domin warware matsalolin da ya addabi musulunci da musulmi a arewacin Najeriya.
Ok, na fahimta, wato dai kun yi taro ne akan Sheikh Yahaya Masussuka. Lallai fa ya addabe ku, ya hana ku rawar gaban hantsi.
Alhamdulillahi, an samar da wannan dama ne domin abin da wata ƙungiya ɗaya ba ta iyawa sai an haɗu.
A gaskiya ba fa ku iyawa, ba ku iyawa da Masussuka. Wane ku? Dole sai kun nemi ɗauki.
Shi yasa Alƙur'ani ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Au, ashe kun san wannan ayar dama ba ku manta da ita ba? Amma kuka zo kuka ware masallacinku daga na musulmai, kuka dinga kafirta bayin Allah kawai saboda bambancin fahimta?
Haɗuwar mu yana da muhimmanci.
A'a, to amma ai na ga kaman ba yau malaman musulunci suka fara kiran ku zuwa haɗin kai da sauran mafi yawan al'ummar musulmai da kuka kafirta ba.
Kai, na gaya muku, izala duk wanda ya shiga dan kuɗi ya shiga, ba dan Allah ya shiga ba.
Kun kafirta 'yan ɗariƙa, kun kafirta 'yan shi'a, kun kafirta 'yan ƙur'aniyun, kun kafirta ɗan ba ruwanmu. Wanda ya zama ɗan izala ba wahabi ɗan uwanku kaɗai shine musulmi a wajenku. Duk sanda aka kira ku zuwa haɗin kai, sai ku riƙa cewa ai ba wani haɗin kai in dai ba akan kitabu was sunna ba. Kwanan nan ku kalli yadda Imam Prof Ibrahim Makari ya dinga kiran ku zuwa haɗin kai. Ba irin maganganun da ba ku gaya masa ba na wulaƙanci da cin fuska. To wai yanzu da kuka fito kuna kira zuwa ga haɗin kan, kowa zai bar kafircin sa ne wanda kuka kafirta shi akan sai ya imani da wahabiyancin ku, ko ya abin yake?
Makasudin haɗuwan al'umma su haɗu ba tare da na sauka daga kan aƙida na da nake kai da karantarwa na da kaza da kaza ba. Kai ma ban ce ka sauka akan naka ba.
Yaudara.
Ni dai ina ganin cewa wannan taron kun kira shi ne saboda matsalan kanku da kanku, ƙungiyar ku kaɗai kuke so ku yi ma aiki.
Wannan ƙalubalen ba tawa bace, ba ta ƙungiya ta bace kawai.
Muna jin ka uban daba, wai wanne ƙalubale ne wannan wanda ya taso har aka kira taron gaggawa?
A matsayina na jagorar ƙungiyar da nake jagoranta.
To wai me ya hana ka kira 'yan ƙungiyar izalar ka kaɗai ku zauna ku warware matsalar ƙungiyar ka ita kaɗai, ba sai ka kira 'yan sauran wata ƙungiya ba? Kowa ku bar shi da matsalar ƙungiyar sa mana.
Idan na kira na ce mu warware mu kaɗai, ba zai warwaru ba. Ina da bukatan 'yan uwa ƙungiyoyi daban-daban, wani ƙalubale da ya taso wa al'umma musulmi, mu haɗu tare don mu warware shi.
To yanzu dai akan me kuka yi zaman? Akan matsalar rashin tsaro da Arewa take fama da shi na 'yan kidnapping da sace-sacen mutane, ko kuwa talauci ko rashin abinci, yunwa da fatara ko tsadar rayuwa da ke damun musulmai musamman a arewacin Najeriya? Ina fatan dai akan wannan kuka yi zama.
Ɗariƙar Tijjaniya ba za ta sa ido tana kallo a ce wani ya ce Ƙur'ani za a dogara banda hadisi ba. Ƙadiriya ba za su ga wannan su shiru ba. Sauran ƙungiyoyi ba za su ga wannan su shiru ba. A sai akwai buƙatar mu haɗu don mu tattauna mu warware wannan matsala.
Aha, ko da na ji, haba uban daba, ka fito min a mutum sai ka ce mun kun kira taron ne domin ku ga bayan 'yan ƙur'aniyun musamman Sheikh Yahaya Masussuka. To ai sai yanzu na fahimta.
Akwai hikima da Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani: wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida.
Alhamdulillah, yanzu Allah ya sa kun tuno da waɗannan ayoyin kenan. Kai, masha Allah. To yanzu me ya hadafin ku a wannan zama?
Haɗa kan al'umma kar ta rarrabu.
Eh? Wai shugaban izala ne yake faɗin wannan maganan ko dai wani ne mai kama da shi? Ka ce mene?
Haɗa kan al'umma kar ta rarrabu. Haɗa kan al'umma kar ta rarrabu.
Ƙara mun bayani in fahimta.
Al'umma ce da muke bukatan juna. Idan wani ya zo ya ce Alƙur'ani kawai za a dogara da shi babu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, yana nema ya raba kan al'umma musulmi, yana nema ma kada ya addinin musulunci.
Tabɗi jam. Malam Albani, ka ji abin da wannan uban daba yake faɗa? Shugaban izala na ƙasa gaba ɗaya, wai yana magana wai kada al'umma ta rarrabu.
Kai yanzu ɗan izalan yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi?
A nemin hanya dai malam.
Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba, yanzu za a haɗe da ɗan izala, shedanin ɗan izala.
To wai ka duba shedanin ɗan izala kaman Balalau, wai shine zai fito yana cewa wai za a raba kan musulmi. Dr. Jaki,
Dan Allah, Izala tana raba kan al'umma ko ba sa raba kan al'umma?
Suna raba kan al'umma. Sun tara jahilai, wai suna shugabanninsu, suna tara kan al'umma da jahilci. A kasuwa ku raba masallaci, a tasha ku raba masallaci, a ma'aikata ku raba masallaci, a jami'a ku raba masallaci, a anguwa ku raba masallaci, a kasuwa ku raba masallaci. Duk fa wannan shegiyar aqidar ne da wai ba za su bi wani sallah ba sai dan ƙungiyar su. Duk wani shegiyar musiba ce ta jawo wani ba wani abu ne ita ce. Ku ne abun kyama, amma kuke kyaman mutane. Ku ne abun kyama saboda ba ku san sunnan ba, ba ku aiki da ita. Ku ne ya kamata a kyamace ku, amma kun raba kan al'umma.
Madalla, madalla, mun gode Dr. Jaki. Amma fa ka san me? Ni fa ina ganin wannan Balalo din kaman ba namu na gargajiya ba ne. Anya wannan Balalo din ba mai kama da shi ba ne ba aka je can wata ƙasa aka samu? Ina ga wannan Balalo din da wuya fa in ya san me ke faruwa a Najeriya. Amma dai bari mu ci gaba da sauraron sa mu ji yanda abubuwan suke kasancewa. Amma dai anya wannan ba Balalo namu na gargajiya ba ne. Uban daba, muna jin ka.
Kun ga an gabatar da makala.
Makala akan me? To Allah dai ya sa akan yunwa ne ko talauci ko insecurity ko kuma dai wata matsala daga cikin matsalolinmu na arewa.
Akan abin da ya shafi social media, wanda ga Professor Mansur kusa da mu, wanda shine kusan abin da yake addaban al'umma.
To me ke faruwa a social media ne? Mu 'yan social media ne, amma dai bamu fahimce ka ba, sai ka mana bayani gwari-gwari.
Duk wanda yake ganin kawai ba a san shi ba, zai amfani da hanyar social media don a san shi, ya haifar da barna, ya haifar da abubuwa da gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma.
Yawwa uban daba, yanzu ka zo fagen da mu masoya annabi muke so. Kana magana ne akan Lawan Triumph da ya fito a social media kwanan nan yana faɗin baƙaƙen maganganu a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tunzura mutane, ya haifar da gaba da rigima tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha ba yanzu kai magana ta kawo gyara. To me matsayin ku akai, wannan mataki kuke ƙoƙarin ɗauka akai a wannan zama da kuka shirya?
Kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk Ahlus sunna ka daure.
Ba komai uban daba, Allah yana nan a madakata, zai kama shi ta inda ba ku yi tsammani ba. Wannan ya nuna cewa taron gaba ɗaya ba wata fa'ida a ciki. Kawai kun kira taron ne don wata fa'ida ta ƙashin kanku, ba don yi wa mutane nasiha akan yadda za a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin karatuttuka da zantuttuka ba. Allah ya wadaran wannan taron naku gaskiya. Amma dai ci gaba da mana jawabi mu ji, mun so muke mu ji shin akwai wata natija ko guda ɗaya, wata fa'ida ko guda ɗaya ta zaman taron? Su mutanen social media me kuka gaya musu?
Su zamanto suna da tsari duk lokacin da za a isar da sako, a isar ta hanyar da ya dace. Qur'ani ma ya gaya mana, Allah madaukakin sarki ya ce wa qulu lin-nasi husna, in za ku yi magana ku yi magana mai kyau. Ai kana so a fahimce ka ne.
Allah ka raba mu da yaudara. Allah ka raba mu da yaudara.
Allah ya ce ku yi kira zuwa ga hanyar Allah bil hikmati wal mau'izati hasana. Kenan ka kira da kyakkyawan wa'azi da hikima don al'umma su fahimci menene kake so ka isa da saƙon Allah, ba ta hanyar zagi da cin mutunci da walakanci ba.
Allah sarki, Allah sarki, shi yasa na ce wannan ba Balalo namu na gargajiya ba ne ba. Wani sabon Balalo ne, kaga wancan tsohon Balalo din, kaga shi bai san wannan karatun ba. Saboda shi wancan kaga sun daɗe da Kabiru Gombe tare suke haka, amma yana kallo Kabir Gombe yake fitowa ya ci mutuncin musulmai, ya zagi wa'inda ba 'yan ƙungiyarsu ba, ya zagi Shehu Ɗahiru Bauchi da sauran 'yan ɗariƙa. Yana ji yana gani bai taɓa kwaɓa masa ba, amma kaga kai yanzu kana zuwa ka fara nasiha kan wannan. Allah ya sa da Kabir Gomben yana jin ka kuma zai gyara.
Ta wannan hanya mun fa'idantu da yawa, kuma ƙalubale ne da ya shafi kowace ƙungiya wannan harka na social media.
Kai jira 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 uban daba. Na ga Kabiru yana maka wani kallo, kalli kaga kallon da yake maka. Anya Kabiru Gombe ya yarda da waɗannan maganganun da kake faɗa, ko dai nasihar da kai ne akan cewa a daina zage-zage wajen wa'azi shine abin ya masa zafi? Kalli fa kallon da yake ma. Rabu da shi uban daba, ci gaba da yi mana jawabi.
An yi magana akan waɗanda suka bullo yanzu suna ce ba su yarda da komai ba sai Alkur'ani.
Ok, wato su Malam Yahaya Masussuka kenan, sarkin Mangara. Ai yana mangara ku sosai, na san dole ku yi magana a kansa, don haka ma kuka kira taron. To me aka ce?
Duk wata ƙungiya da take nan, ƙungiyoyin Ahlus Sunna, Izala, Ɗariƙa da sauran sufaye, kowanne duk ya yarda cewa idan aka ce an rusa hadisan manzon Allah, in babu hadisi to kamar babu musulunci.
To a nan wajen ka yi mana wata rufa-rufawa da ba mu gane me kake nufi ba. Ka ce ƙungiyoyin Ahlus Sunna, sai ka sa Izala farko, sai kuma ka ce ɗariƙun sufaye da sauransu. To wai shin kana nufin su ma ɗariƙun sufayen suna cikin Ahlus Sunna yanzu ko koya abin yake ne? Jalo Jalingo, Me yake nufi ne da wannan magana? Su ma 'yan ɗariƙun sufaye suna cikin ahlus sunna ne?
Ai kusan 'yan ɗariƙan Tijjaniya da 'yan ɗariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na ahlus sunna.
Oh, kenan dai duk sanda kuka kalli 'yan ɗariƙa kuka kira su 'yan bid'a, lokacin kun yi magana ne ta jahilci, ba magana ilimi kuka yi ba. Amma in za a yi magana ilimi, su suna daga cikin babban zaure na ahlus sunna. Kai, abin naku akwai ban mamaki. Uban daba, an yi mana maganar jahilci. Ya za a yi mu bambance masallacin ahlus sunna daga na 'yan bid'a?
In ka ga masallaci tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu, masallaci na ahlus sunna. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatansu ana karatun wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwan Alkur'ani da sunna.
I do like this, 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 I balance way, I balance way, I do like this, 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 I balance way.
Haba izala, ina sunnar take? Sai na ji wani jiri yana ɗiba na.